أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shine sirrin sunan Allah mai girma, Allahu Samadu. Allahu Samadu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, duk lokacin da aka ce kana da buƙata mai girman gaske, ka rasa yadda za ka yi, dan Allah ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirrin. Kowace irin buƙata ne ya taso maka, ka yi amfani da wannan sirrin, ka sa wannan sunan Allah ka sa a gaba. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, bukatarka zai biya a tsakanin kankanin lokaci. Kowace irin buƙata, ko aure kake so, ba ka da kuɗin da za ka yi aure da shi, ko kana so ka yi sana'a ba ka da jari, kana so ka biya ko makaranta ba ka da kuɗi, ga shi dai bukatu kala-kala, ka yi amfani da wannan sirrin, insha Allah zai biya. Amma kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, za ka iya tuntuɓan mu a kan namba wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ɗan neman ƙarin bayani yadda tsarin yake, domin abin da muka bincika game da taurari, wato game da sana'a, wani irin sana'a ne ya fi dace da kai ka yi, ko aiki, aikin da ya fi dace da kai ka yi, kuma da yadda taurarin ka yake, abin da taurarin ka yake buƙata, abin da baya so kana aikatawa, domin wasu sun samu tawaya ne na wajen ci gaba rayuwa ta dalilin aikin da suke yi inda bai dace da burjinsu ba, ko wasu suna aikata abin da burjinsu baya so. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, za mu yi maka bayani abubuwan da zaka dinga kiyaye a zamantakewa na rayuwarka da yardan Allah. Amma kafin ka ce zaka tuntuɓe mu, sai ka tabbatar ka san date of birth ɗinka, wato ranar haifuwarka, ranar da aka haife ka, da watan kuma da shekarar, date of birth kenan, ko a miladiya ko a hijiriya. In dai ka san wannan, zaka iya tuntuɓar mu. Amma in dai baka san date of birth ɗin ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya horewa kowa da kowa na bincike daban-daban, kuma Allah shi kadai ne mafi sani game da al'amarin bayinsa. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa, domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing, dan al'umma nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan aiki ana yin sa ne bayan sallar asar. Bayan sallar asar, bayan in ka hida da sallah, kafin ka tashi daga gurin da ka yi sallah ake so ka yi wannan aikin. Za ka yi istighfari bayan in ka yi azkar da ake yi bayan sallah. Kafin ka tashi daga wajen da ka yi sallah, sai ka yi istighfari kafa 99, a salati annabi kafa 99, la ilaha illallahu kafa 99. Idan ka gama, sai ka yi wannan sunan Allah mai girma, Allahu Samadu, Allahu Samadu, Allahu Samadu. Ana yin kafa 70 daidai, kar ya rage, kar ka ƙara. Allahu Samad kafa 70 daidai. Baya in ka gama, sai ta ka daga hannu sama, sai ka roƙan Allah a kan buƙata guda ɗayan da ka sa a gaba ɗin nan. Sai ka roƙa Allah, in dai kuɗin jari kake so, ya Allah, na roƙe ka da sunanka ƙawawa, da sunayenka ƙawawa, na roƙe ka dan girma wannan sunan mai girma, kai ne Allahu, kai ne As-Samadu, inda ba ka da abin nufi. Ya Allah, na roƙe ka dan girman wannan sunan, ka biya man buƙata ta kaza. Idan ka gama, sai ka yi wa annabi salati 10, sai ka shafa ka tashi. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ka fara yin wannan addu'a, a tsakanin kankanin lokaci sai ka ga Allah ya biya maka wannan buƙata. Wannan sirrin, wannan addu'ar yana da matuƙar tasiri sosai. Duk lokacin da kake da buƙata, Ka yi bukatan ya ƙi biya, da Allah ka sa wannan sirrin a gaba. Ba shi da adadin kwanaki, amma insha Allah idan ka fara yi, tsakanin kankanin lokaci sai ka ga buƙatar ka ya biya bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangi ya karɓa mana kuma ya biya mana bukatunmu na alkhairi dan girman Alkurani, dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.